Samu labarin rasuwar Fadila Muhammad?
Ina Kano na fara ganin ana posting da su ban ma lura da cewa rasuwa bane, saboda me? Saboda hoton da na fara gani, na tashi kenan, na yi wanka, na shirin man da wanka duku, sai na ga fara gani, sai na ga wani kuma wanda aka ɗora shi ya sa inna lillahi. Sai na tambayi su Kabiru, sai kuma suka ce mu ai ta rasu. So shi mutuwa yanzu ba abin mamaki bane. Idan aka ce maka wane ya rasu, ba abin mamaki ba, sai dai kawai ka bi tausayi, saboda wanan nan da aka faɗa ba mamaki yana da iyali, yana da aure, ko tana da iyali, tana da aure. Amma wanda bai aure ba, kamar yadda ma'aikin Allah ya faɗi cewa yana tausayawa mutumin da ya mutu da ba shi da aure. Shi ne abin da ya faɗo min kawai. Sai kuma addu'a da za a yi da muke yi a kowane lokaci idan ɗan uwanmu ya bar duniya, dan fim ko ba dan fim ba, na kusa da mu ko na nesa, kuma dai akwai alaka.
Dole ne mutum ya yi addu'a ya saboda kai ma naka na nan zuwa kana kan.
Na to kamar ya za ka iya bayyana halayen ita wannan marigayiyar, kasancewar kusan a cikin fim ɗinka ne ma aka fara haska ta har ta yi suna? Shin a tarayyar da kai da ita yau, a taƙaice me za ka bayyana Fadila?
Eto, ka san a lokacin da muka yi take ƙarƙashin kamfanin ko kuma take ƙarƙashin kulawa ta, zan iya faɗan a lokacin ɗabi'unta da halayenta, ba zan iya faɗan wani abu wanda zai iya zama na cewa mara kyau ba ne. Da ni dai a gabana da kuma ido na, abin da yake gani yana nuna min respect ɗinta da kuma ƙoƙarin zama da mutane lafiya da take. Amma na yi shi akalla yanzu mun ce maka mun yi kusan shekara 5 ma ba mu haɗu fuska da fuska ba ma, mutane mamaki za su, saboda yawancin mu wasu lokutan idan ana yin yayin mutum a harkar, za ga kowa yana mu'amala da shi, ko me yake za ka posting ɗin shi ana cewa Allah ya da sa'an aiki ne, in birthday ne, in menene, za a yi ta post. Amma daga zaran ɗaukaka da amfanin ka ta ƙare, to sai fa ka mutu za a ƙara ganin ka social media, sannan za ka an kashe intanet a wannan ranar zuwa washe gari ana maka Allah ya gafarta maka, Allah ya gafarta maka. So ni a zamana da ita, alhamdulillah, ba zan iya faɗan wani mummunan abu a kanta ba. Kowane ɗan adam yana da irin abin da zai faɗa idan ya zauna da ita, amma ni a nawa ɓangaren, alhamdulillah, Ummi tana da biyayya kuma tana kare mutuncin kanta a wannan lokacin gaskiya.
To yanzu misali idan aka ce Fadila, da me kake tunawa da ita? Misali me ke idan aka ce Fadila, me wani irin abu ne kake tunawa game da ita, ko wani memory haka ko moment da ya taɓa faruwa?
Eh to, in dai na ganta, saboda na riga na san irin kasan akwai yara da suke ƙarƙashin ka wanda za ka sun mai da kai abun tsokana ko kuma su riƙa yin abubuwa na ban dariya haka, kana kudansa ana wasa. Duk sanda zan ganta, abin da yake faɗo min kenan tun kafin matar ko hoton ta gani zan je, saboda an gaya mun kwanaki cewa ba ta da lafiya amma ta samu sauƙi. Wanda ka manta ba, an taɓa cewa ta mutu da kusan shekaru 2 ina ga yanzu kenan. To daga duk sanda ta faɗo min, gaskiya abin da nake irin good time da muka spending lokacin da take ƙarƙashin kamfani na.
Tashar Arewa Media 24.